Bala'i ya faru a ƙasar nan a fakaice ba a sani ba. Wannan bala'in shine boarding school da aka rinka yi a da. Najeriya ta Arewa ba ta taɓa haɗuwa da bala'i da yanzu yake bayyana ba irin boarding school. Yaro ya taso yana ƙarami, yana son addini, yana da tarbiyya, yana da mutunci, sai a ɗauke shi tsaf, sai a tafi sai a kai shi wani gari da nufin ya tafi makarantar kwana. A nan ne da yawa daga cikin ainihin waɗanda ake gani shugabanni yanzu, ɗayan abu biyu ya faru gare su ko duka biyu. Na farko dai shine rashin sanin addini. Dama a wannan lokacin ƙawa'idi ne ake karantarwa, sai kuma karatun allo. To ko da wannan kai asara, kai asara ilimi da tarbiyya mai yawa. Sannan zama a gaban iyaye irin na da masu mutunci da tarbiyya, da kuma zama a tsakiyar anguwanni masu mutunci da tarbiyya. To wannan yaro ya rasa su a daidai lokacin da ya fi koyaushe buƙatar su. Shine daga lokacin da yaro ya kai shekara 13 zuwa shekara 20, wannan shine mafi haɗari da kuma mafi muhimmancin lokacin rayuwar shi. Kar a sake ya haɗu da duk wani abu wanda yake munkari ne. To a daidai lokacin nan aka rinka ɗiban yara, yara ne daga ƙasar Katsina ake kawo su Government Commercial College. A wannan lokaci za ka ga kashi 95 bisa ainihin 100 na ɗaliban commercial daga ƙasar Katsina suke zuwa. Don haka sai zama gaba ɗayan cikin Commercial College ta nan Zaria Katsinanci ake. Ko kai Bazazzagi ne, bayan lokaci kaɗan za ka ji bakinka ya koma Katsinanci dole, saboda mafi yawanci Katsinawa ne ake kawowa. To je ka dubi rashin tarbiyyar da ke cikin ainihin makarantar a lokacin. Ka je ka samu da yawa daga cikin yara ake ɗibo su daga kudancin jihar Kaduna, daga Kwoi da Zangon Kataf da Kaciya da Kafancan da sauransu, ake kawo su Alhuda-Huda. Da yawa 'ya'yan Sakkwatawa, Katsinawa, Zamfarawa, 'ya'yan Nufawa da ko'ina ake tara su a nan Barewa Kwaleji. A daidai wannan lokaci da ake tara yaran nan, karatu aka baiwa muhimmanci, amma matsalar tarbiyya ba a ma faɗaka da ita ba. To kafin wani lokaci sai tarbiyyar tana gurɓacewa a hankali, sai da abu ya muni tukuna sannan aka ankara. Ɓacin tarbiyya na farko shine abin da suke kira seniority, cin zalin babba ya rinka cin zalin ƙanana. Sai aka bar wannan ya zama sunna ce ta boarding. To duk mutumin da ka ƙyale shi yake zalunci guda ɗaya, ka sani, to babu shakka zai ƙirƙiro na biyu. To in yana na biyu, to zai ƙirƙiro na uku. Da haka sai shaye-shaye suka danno. Da shaye-shaye suka danno cikin makarantun boarding, sai zuwa wuraren party. Daga zuwa wuraren party sai sace-sace. Daga nan shikenan kuma komai sai ya barkace. Kafin a ankara sai ga yara sun fara ɓullo da luwaɗi a cikin ainihin makarantu. Da tafiya ta tafiya, akwai babbar makarantar sakandare a Jimeta ko a Yola, a Jimeta take. Wannan makarantar mafi yawancin manyan Adamawa na yau a nan suka yi. Da makarantar ta gurɓace ta lalace, sai zama mata aure in ta zo wucewa ta gaban makarantar za su je su kamo ta, su shigo da ita hostel, su zo su yi zina da ita, mata aure. Awaki daga cikin gari in suka zo wucewa ta gaba ko ta bayan makarantar ko agwagi za su kamo su yanka su ci. Sai da aka kai haka a wajen lalacewa. A nan Barewa Kwaleji ba da daɗewa ba, shekaru 20 da wani abu, sai da haka ta rinka faruwa a nan Barewa Kwaleji. Waɗannan da suke wannan shegantakun, jama'a, a yau su ne a kan madafu na iko, su ne shugabannin ƙasa, su ne gwamnoni, su ne ministoci. A lokacin da suka tafi jami'o'i, sai suka samu jami'a ta fi ‘yanci fiye da wannan irin makarantar ma da suka baro. Da haka da yawa sai suka ainihin lalace. Shikenan, in ya dawo garinsu sai ka ga ya ɗan natsu, Saboda ya san irin atmosphere ɗin, irin yadda yanayin garin yake. Amma in ya koma inda yake, shikenan, kowa ya san shi a turin ɗan iska ne. Don haka ku kiyaye, makarantar boarding idan kaɗai za a yi ta don karatu ne, to sharri ce. Amma ana yin makarantar boarding ne don tarbiyya. Ƙasar Saudi Arabia da ta ɗauki wannan matakin a wani lokaci game da makarantun hadda, sai zama su kuma makarantun boarding sun fi tarbiyya fiye da makarantun day. Domin Saudi Arabia na daga cikin ƙasashen da take fama da matasa waɗanda suke 'yan bana bakwai marasa kunya. Duk alhajin da ya je aikin hajji aka daɗe ba a kwaso su ba, ya shaida wannan maganar da nake faɗi.